Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wala wanda ya sake sada mu da alkhairi a cikin wannan mada na fikihu, inda muke zuwa muku da karatu na fikihu na wannan hissa da kuke tare da mu. Allah yadda za mu soma daga ta'rif bisawm, ma'ana kitabu sawm au kitabu siyam. Lokacin idan an ce asiyam aw sawm, ana nufin al-imsak, ai kaf an shay, mutum ya kame daga barin yin wani abu. So shi zaga cikin Alkurani mai girma, Allah jalla wala yana cewa: falan ukallima al-yawm, inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. A cikin kissan na Sayyida Maryam, ta ce wai za ta kame a wannan rana, so shi ba za ta zance da kowa ba. Kamewa daga barin zance ma an yi bayani cewa yana nufin kamewa a cikin Alkur'ani mai girma. Amma a shar'ance, idan muka ce as-sawm ko as-siyam, muna nufin at-ta'abbud lillahi subhanahu wata'ala, shine mutum ya dauniya cewa zai yi wa Allah bauta. Wani irin bauta? Daga kamewa daga barin ci da sha, sannan da dangogi ababa na buɗe baki da sha'awa baki ɗaya, tun daga lokacin hudowar alfijiri har ya zuwa ga lokacin da rana da ta faɗi. Da ka'idodi da aka sanya na azumi, mutum zai yi wannan ka'idodi biyayya, ma'anan azumi kenan, ko kuwa as-siyam ko as-sawm. Yana cikin falala na azumi ko ku as-siyam, hadisi da aka samu daga Abu Huraira, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa manzo sallam ya ce: wa kullu amali ibn adam lahu illa sawm. Wa duk aiki da bawan Allah, duk mutum zai aikata duka nasa ne, mala'iku za su rubuta masa a basa ladansa, illa sawm, shi da azumi. Shi Allah ya ce: fa innahu li, wannan azumin nan wai ta wace ni Allah, wani ke sakawa akai. Tanka wannan na nuna maka muhimmancin azumi kenan. Za ce za mu ji jarrabawa, sai aka zabi mutane uku ko huɗu wanda suka ci jarrabawa, wai za a karrama su. Shi aka karrama biyu ciki, shi wanda ya fi kowa korewa, shi aka ce babban sarki ko a'a babban hukuma ko shugaban kasa shi zai karrama wannan bawan Allah. Ka san cewa ko ya lamarin yake, karramawansa zai fi girma da wanda aka karrama su a kasa. So shi Allah ce wai shi ke karrama masu azumi. Tankan lada mai azumi, Allah jalla wa shi san iyakacin lada da zai bawa mai azumi. Sannan na ga mai azumi kuma murna guda biyu. Murnan farko, zai yi murna cewa ya yi buɗe baki. Duk lokacin da mutum ya azumi, da ya riki azumin har ya zuwa ga lokacin da rana da ta faɗi ya buɗe baki, za ga cewa mutum na jin daɗi a zuci. Sha Allah ce banda wannan daɗi da mutum ke ji a zucin nan, akwai daɗi da ta dara ma wannan daɗin, shine daɗin saduwa da haɗuwa da Ubangiji idan kiyama ta yi. Wannan masu azumi za su yi wannan farin ciki idan kiyama ta yi. Allah ka sa muna ciki. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka fiddo da wannan hadisi. An Sahal radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya ce: wa inna fil jannati bab, wa lalle a cikin aljanna akwai wani ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, wa ana yin wannan ƙofa suna cewa Ar-Rayyan. Shi ce: la yadkhul minhu illa as-sa'imun, wai babu wanda da su shiga daga wannan ƙofa su shiga aljanna shi dai masu azumi kawai. Tanka aljanna da kofofi daban-daban, amma babu Rayyan, sabar kawa da ado da farin ciki da nima da Allah ya tanada mu wannan ƙofa, masu azumi kawai za su bi wannan ƙofa su shiga aljanna. Idan kiyama ta yi, Allah jalla sallallahu ya ce mai wadace da su: aina sa'imun, shi ina masu azumi? Shi Allah ya ce da su bayan sun bigiro da kawunan su: udkhulu min ayi babin shi'tum, ku shiga da kofofi duk ƙofa da kuka ga dama, shi dai ƙofar Rayyanin nan. Idan an kira mutane, an cire mutane shiga aljanna kowane ƙofa, amma banda ƙofar Rayyan. Don me yasa? Wannan ƙofa na masu azumi ne. Allah ka sa muna cikin wanda za su ci gajiyan wannan ƙofa. Sannan idan mutum ya azumi kuma, in ji malai ce ya ji ta mai fi sawm anwa as-sabr ath-thalatha, wai yana huskanta haƙuri dangogi guda uku da ya kamata mai azumi ya yi. Na farko sai ce as-sabr ala ta'atillah, mutum ya ɗau haƙuri, yayi haƙuri akan yi ma Allah biyayya akan abin da Allah ya hore shi yayi. Kana zaman zaman ka, Allah ya hore ka ka ji yunwa, ka hana kanka al'amuran sha'awanka, sai kai haƙuri kan wannan horo da aka maka. Sannan na biyu kuma as-sabr an ma'siyatihi subhanahu wa ta'ala, mutum kuma haƙuri akan saba wa Allah jalla wala. La Allah jiya Kana iya kai wasu munanan ayyuka, kana shaye-shaye, kana zinace-zinace, amma kasancewan kana azumin nan sai ka cewa dole kai hakuri daga barin munanan ayyuka da kake aikatawa jiya. Sannan na biyu kuma, na uku, sai malaki as-sabr ala aqdarin Allah subhanahu wataala, wa ka kare hakuri akan kaddara da jarrabawa da Allah jalla wala ke mai azumi. Daga cikin jarrabawa da Allah ke mai azumi, sabar kishin ruwa, sannan yunwa na bukatar abinci, sannan lokaci ga kamar kiwuya ta shige mai azumi, wasu al'amura na yau da kullum da ya kamata ya aikata ma ya kasa. Wani lokaci zaga mutum na jin nauyi a jikinsa, yana jin zafi a wasu gabobinsa, sabar gajiya da rashin cin abinci da mai shi bai yi ba. Sannan wani lokaci ga cewa mutum ya koma ya yi rauni, wani ma yana gama azumi sai ga kamar ya rame, ya fita ma siffansa. Wannan duka jarabtu ne da Allah jalla wala ya saka mai azumi kuma da saka masa akai. Allah jalla wala yana ce muna cikin Alkur'ani mai girma, innama yuwaffa sabirun ajrahum bighairi hisab. Wai lalle Allah yana cikawa masu hakuri ladan su ba da ai lissafin lada da za a ba su ba. Tankan lada da ake bada ba da lissafi ba, tankan ba iyakaci a hakurinka na lada 10 za a baka nan, lada kaza za a baka. Tankan ana deban ladan ne kawai ana baka ba da an maka lissafi ba. Misali don a gane, mutum ne ka hadu da mutum da Allah ya masa baiwan arziki, sai dai maka alkhairi. Kaga ire-iren wannan mutane da sun ciro kudade, ba yana kida bane baka, yana zarewa ne ko ya mika maka. To irin wannan kakan iya ka kamfati arziki mai yawa sosai. Sannan babi mai biyowa, hal yushtarat an-niyya lis-sawm min al-layl? Shin sharati ce mutum ya dauniya tun daga dare da garinsa zai waye azumi, ko kuwa ba sharati ba ne? Malam na cewa an-niyyatu shartun. Wai na'am, lalle niyya sharati ce wajen daukan azumi. Duk azumi duka dole sai da niyya, amma niyyan suna bambanta. Wai saboda faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi da yake cewa innamal a'malu binniyat. Wai dukkan ayyuka tana tare da niyoyinta da nufofinta. Sannan ka sheka niyyar aikin nan tukunnan ka yi. Akan haka mutum ba zai iya cewa a ban ci abinci ban yi komai ba, ana cin watan Ramadana har maraice, so shi na doke shi kamar na yi azumi kenan, tunda safiya ban ci abinci ba har rana ta fadi, tankan na yi azumi kenan. Wannan shi mutum a'a ba ka dauniya ba, amma banda zance akan azumi na nafila. Sannan malam na tambaya na cewa wai a wajen ɗaukar niyya ba sharatin mutum ya faɗi niyyan ya yi huruci da ita niyyan ta fito, kamar ka ce Allahumma inni nawaitu siyamar la la, malai ce ba haka bane. Niyya tana cikin zuciyanka ne, mahallu halqalb, tana cikin zuciyanka ne. Idan ka ɗau niyya cewa gobe Allah ya da zan tashi da azumi, ta wadatar. Sa'annan ana bukata idan mutum ya ɗau niyyar azumi zai kame min ta'amin wa sharabin wa jima'in, zai kame daga barin ci da sha, shayayya, sannan da saduwa da iyali da sauran ababa na sha'awa wanda ke iya janyo fitan maniyyi baki daya. Allah jalla wala yana ce muna cikin Alkur'ani mai girma, fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Wai bayan an yi wuni, bayan an yi dare, bayan rana ta fadi, wai za ku yi saduwa da iyalinku kuna masu neman yardan Allah da irin lada da Allah ya saka cikin saduwa da iyali. Shi ce wa kulu washrabu, wai sanan za ku ci ku sha tun da rana ta fadi, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-fajr, har lokacin da za ku bambanta tsakanin duhun dare da duhun safiya, tankan gari ya soma wayewa kenan lokacin hudowar alfijiri. Shi ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Wa bayan kun gano cewa yanzu alfijiri ya soma hudowa, ana ganin bambanci tsakanin girgijin dare da girgijin safiya, wanda zaka cewa yana da alaman fari-fari, yana da alaman ana iya ganin wasu ababa. Sashin maluma suna cewa wai cewa khaitin nan ko da zaka doki farin zare zaka iya ganin wannan zaren, amma abin da ya fi tabbata ana nufin girgije da hasken safiya lokacin da alfijir ke hudowa. Insha Allah ce sa mu cika azumin mu zuwa dare, ai zuwa ga mana zuwa ga lokacin faduwan rana kenan. Sannan gaba na biyu, saumun nafil la yushtaratu lahu niyya min al-layl. Wanda ya nufi yin azumi na nafila ba dole bane sai ya kwana da niyya tukunnan ya iya daukan azumi. Amma azumin Ramadana, la'alla gobe za mu soma azumin Ramadana, ko a gobe ina da biyan bashin azumin watan Ramadana, yawan nan tun daga dare zai niyyan cewa gobe zan biya bashi. Amma an zo kan azumin nafila baya bukatar niyya. Da ka tashi, mutukar ba ka ci abinci ba, ba ka yi buɗe baki ba, ba ka yi saduwa da iyali ba, In ka ga daman cewa za ka ci gaba da azumi, za ka ci gaba da wannan azumin, tun da azumin nafila ce. Shi malai ce yasihu lil muslim an yanwi sawm an-nafil min an-nahar ma lam yatanawal shay'an min al-muftirat. Wai ya wadata, ya inganta musulmi ya soma azumi to ko da lokacin azhar ne ko da rana ne, ya ga cewa zai ci gaba da azumin nafila, tun da bai karya ba da safe, tun da bai ci komai ba, tun da bai yi buɗe baki ba, bai yi jima'i ba, bai sadu da iyali ba. Malai ya ce akwai dama zai yi haka. Sai ce an samu hadisi daga Sayyida Aisha, Allah kare yadda da, tana cewa wai dakhala alayya nabi sallallahu alaihi wasallam dhati yawm faqal hal indakum min shay. Wata rana sallam ya shigo muna a gida, sai ya ce da mu, shin matattakinsa kenan take nufi, shin kuna da wani abin abinci? Sai suka ce la, ba ma da wani abinci. Sai ce idan fa inni sa'im, in dai ba ku da abinci to ni na yi azumi. Tankan dama ne sallam ba ya tashi da niyyar azumi ba ne, da ya zo ba abincin da shi ga cewa a'a, da ya je ta yawo neman abinci a samu abincin nan, bari ya ci gaba da azumi. Tankan wannan ya nuna mana azumin nafila akan iya ɗaukan azumin koda da rana, matuƙar mutum bai karya ba. Wannan hadisi kuma Imam Muslim da Bukhari suka fidda wannan hadisi. An samu kuma daga Ummu Darda tana cewa wai sahabi mai girma Abu Darda ya kasance shi ma akan iya zuwa tambaye su, shin kuna da abincin karya kumallo, shin akwai abincin rana? She su ce da shi ba ma da shi. She ce to shi da haka zan ci gaba da azumi, zan azumi kenan. Tankan shi ma ba da ya zo niyyar yayi azumi, ya zo neman abinci ba abincin, shi ma ya ci gaba da yin haka. Kuma aka rawaito daga manya-manyan sahabai irin su Abu Talha da su Abu Huraira da Ibn Abbas, Allah ya kare yadda da su duka baki ɗayan su, su duka sun kasance idan suka zo neman abinci ba su samu ba, sukan iya ci gaba da azumi. Sannan gaba mai biyu, hukumu siyam Ramadan. Me hukuncin azumin watan Ramadana? Shin farilla ce, mustahabbi ce? Me matsayin azumin watan Ramadan a musulunci? Shi malai ce sawmu Ramadan fardun ala kulli mukallaf. Wai watan Ramadana farilla ce, tankan dole ne, wajiba ce. Wani lokacin farilla tana dokan ma'anan wajiba. Wajiba ce ga duk mutumin da alkalami ke aiki a kansa, mukallaf kenan. Ya balaga, ya kai a rubuta masa lada da laifi. In ji malai ya ce wai dole ne, wajiba ce, farilla ce a kan shi ya azumci watan Ramadana. Saboda faɗin Allah jalla wala, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda sun kai imani, lalle an faranta muku, an hukunta muku yin azumi kamar yadda aka faranta aka hukunta ma al'ummomin da sun ka shuɗe a gabaninku, la'allakum tattaqun, sammanin cewa ku za ku ji tsoron Allah. Tankan wannan kuna nuna mace daga cikin sharati da yin azumi mutum ya samu takawa. Tankan zaka darraba kanka, zaka tarbiyyatar da kanka akan tsoron Allah a cikin kwanukan azumi. Sannan kuma an samu hadisi daga sahabi mai girma Talha bin Ubaidillah cewa wani Arabi, wani ba kauyen Balarabe ko Balarabin kawai ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka same shi gashi ya zo ga gashinsa sun dunkule, sun tamuke, sun murkute, don me ba sefe su, ba kauye ne, baya da sabta. Ko bayan ya shigo shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya kai sallam, akhbirni madha farada Allahu alayya min siyam. Annabi, ka bani labari me ya tilasta a kaina, me ya Allah ya wajabta a kaina, me ya Allah ya farta a kaina na daga azumi. Annabi sallallahu ya ce da shi shahr Ramadan, azumi watan Ramadan kawai. Shi wannan balarabin kawai shi ce Annabi sallam, hal alayya ghairu, shin banda wannan azumi watan Ramadan akwai wani azumi a kaina kuma? Shi annabi ce da shi la illa an tatawwa shay'a, shi dai ka nufi ka yi wani abu na nafila, wannan dama ne a gare ka idan ka ga dama. Wannan hadisi kuma Imam Bukhari da Muslim sun ka hudda wannan hadisi. Sannan mala ya ce ajma al ulama wal umma ala fardiyyati as-siyam aw as-sawm. Wai malumin musulunci baki ɗaya na ƙwarai wai sun dace baki ɗayan su cewa azumin watan Ramadan farilla ce, dole ne, tilas ne, babu makawa, ya kamata mutum musulmi ya azumci wannan wata mai girma. Shi ce wa anna man ankarahu kafir murtad, wai wanda yake cewa azumin Ramadana ba tilas ba farilla ba ce, wai lalle mai sha kafirta. Allah ya kiyaye da kafirci. Sannan gabanin mutum ya shiga a cikin watan Ramadana ko ya gano cewa an shiga a cikin watan Ramadana, sai an yi dubi zuwa ga jinjirin wata. Malai ce ru'yatul hilal, wai dubin wata ko jinjirin wata. Malai ce wai ana sanin shigan watan Ramadana da ganin jinjirin wata. Wai saboda faɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Idza ra'aytumuhu fasumu, wa idan kun ga jinjirin watan nan wai ku yi azumi. Wannan kuma Bukhari da Muslim suka hudda wannan hadisi. Sannan kuma cikin hadisin sallallahu yana cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaikum fa akmilu iddat Sha'ban 30. Wai ku yi azumi da ganin wannan jinjiri wata, haka ne ku ajiye azumi ko da ganin jinjirin watan Shawwal. Sai ce fa in gumma alaikum, amma idan watan ya ɓoye muku ba ku ga watan ba, sai ce wai fa akmilu, wai ku cike kwanuka, kididdige kwanukan Ramadanin nan su siya 30. Idan Sha'ban ta siya 30, lokacin nan mun san cewa gari na wayewa da mu shiga watan Ramadana, sai mu niyya tun daga dare gabanin shiga a cikin watan Ramadana. Sannan abin tambaya kuma halan na tambaya, wali kulli baladin ru'yatu al-khassa bihi, wai kowane gari tana aiki ne da ganin garinta, ganin garin mutan garinta. Tanka yau ina Najeriya, bai yinci a Amerika an ga wata ko a Saudiya an ga wata, an ji malam ya ce ya kamata kowane mutum ya aiki da ganin garinsa. Wannan shine abin da ya tabbata akan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce saboda hadisi da muka samu daga sahabi mai girma Kuraib, wa a yayin da ya yi tafiya zuwa ga kasan Sham a lokacin Sayyidina Muawiya, Allah ya kare yadda da shi. Kuraib ya yi tafiya zuwa kasan Sham bayan an aike shi zuwa kasan Sham. Ya je dab da ƙarshen watan Sha'ban, sai mutan Sham suka ga watan Sha'ban, shi suka ɗau azumi ranar Asabar. Sun ga watan, afwan, ranar Juma'a, sun ga watan daren Juma'a, gari ya waye Juma'a suka ga watan, gari ya waye Juma'a suka ɗauki azumi. To ƙarshen watan kuma shi dawo zuwa ga Madina, sai ya samu Ibn Abbas, Allah ya kare yadda da shi. Shi yana tambayin shi labaran kasan Sham. Idan mun ce Sham muna nufin yankunan Lebanon, Palestine da Suriya da wannan wajajen nan su ake ce ma kasan Sham, da su Jordan. Shi Ibn Abbas na tambayin shi labari, shi ce da Ibn Abbas ya koro masa da to ciki, shi ya ba shi labarin ci a ai mu daga kasan Sham mun ga wata daren Juma'a, so shi ranar Juma'a gari na wayewa muka tashi da azumi. Shi Ibn Abbas ya ce a amma mu ko dai ranar Juma'a, daren Juma'a na da muka dubi watan ba mu gani ba, saboda shi mun cika Sha'ban kwanuka 30, Asabar muka soma azumi. Sai ya ce da shi a don shi ganin cewa Muawiya da mutanen garinsa sun ga wata, ba za ku yi amfani da shi ba ku gano ci a lissafin kunnan an yi kuskure a ciki ba. Shi ce a'a, kowane gari na aiki da ganin garinsa ne. Kuma shi kara cewa hakaza amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hore mu. Kuma wannan shine mafi sauƙi, kowane gari su yi aiki da ganin garinsu. Wannan zai sa a samu kalma ɗaya tsakanin al'umma. Yanzu da ka aiki da ganin wata gari da la'alla tana gabanka da awa 2, 3, 4, lokacin da su ga watan ma kai rana bai faɗi a wajenka ba. Kaga lokacin za a iya ana samun wasu saɓani. Akwai garuka ma da suke gaban wasu garukan da kusan awa 9 da yan kai. So shi ya za a bi juna? So shi mafi katari kowa ya aiki da ganin garinsa. So shi rana da watan kai ma garinka wani na hudowa, kai aiki da ganin garinka, in ji malam. Sannan da faɗin Allah jalla wala, faman shahida minkum shahra falyasumhu, wanda ya shaidi wannan wata na azumi falyasumhu, tanka ana bukatan daga cikin sharuɗan soma azumi ganin jinjirin watan. Sannan da faɗin sallam sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, wannan duka hujjoji ne, dalilai da ke nuna cewa ana ganin wata tukunna a soma azumi. Sannan abin tambaya, shurut wujub siyam Ramadan, me sharuɗan da idan sun tabbata to dole ne, tilas ne akan mutum ya sayar da azumin watan Ramadana? Malai ce na farko al-Islam, mutum ya zamo shi musulmi ne. Tankan ba za mu je mu tilasta wani kafiri a watan Ramadana ya shigo so shi ma ya azumi ba, tun da me yasa ba musulmi ba ne, shi a bar shi da lamarin shi. Sannan na biyu kuma al-bulugh, ya zama wanda zai wannan azumin ya balaga, tankan ya soma ganin maniyyi, ya samu gashin amata, alamomi na balaga sun bayyana a jikinsa. Tankan ba za mu je mu tilasta yara dole shi su yi azumi ba, amma za mu yi muna dan darraba su, muna dan masu gwaji tun kanancin su, su yi su huta, a yi kadan a huta, don su zo su girma sun saba da yin azumi. Kada mu jira yara su girma ba su taba ma taba wani abu daga cikin azumi ba. So suka ga iyayen da suna da azumin 12 da azumin awa 3, 4, yanda ake darraba yara su san cewa akwai wani abu gaban su gobe su ma za su azumci, amma ba dole ba ne akan wanda bai balaga ba. Sannan al'aql, ya zamo ga wanda kuma zai azumi mutum ne yana da mallakan hankalinsa. Tanka idan mun ce mutum mai mallaka hankalinsa, yaro baya ciki. Sannan mahaukaci ko da ya rasa hankalinsa baya ciki. Wanda ke koma da bai san me yake ciki ba shi ma baya ciki.
Saboda hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa rufi alqalam an thalath, wa an ɗauki alkalami, ba za ka kama wangan mutane guda uku ba da laifi ba. Sai ce anna'im hatta yastayqiz, ga wanda ya baci har shi ya falka tukunna alkalami zai aiki a kansa. Sani ce as-sabi hatta yahtalim, wai sa'annan da jinjirin yaro kuma har ya so ya balaga ya so maganin maniyi. Sani wal majnun hatta ya'qil, wai sa'annan kuma da mahaukaci ko wanda ya rasa hankalinsa shi ma har hankalin ya dawo tukunna zai yi azumi. Sannan al-iqama, idan mun ce al-iqama, tanka zan mutum yana mazauninsa a garinsa, tanka matafi ba dole ba ne a kansa yi azumi, sai da Allahumma in ya ga dama ya ga cewa yana da kwari kuma akwai dama zai yi, babu matsala, amma ba tilas ba ne akan matafiyi azumi. Sani ta biyar kuma sai ce al-qudra ala sawm, ya zama mutum ya mallaki iko da ƙarfi da kwari da zai yi azumi, saboda faɗin Allah jalla wala da yake cewa wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, wai wanda cikin ku ya kasance baya da lafiya ko yana halin tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, wai zai yi azumin nan wasu kwanukan gaba. Tankan wannan na karantar da mu cewa mara lafiya ba dole ba ne, mutum bai da lafiya ba zai yi ba, mu tilasta shi wai dole shi azumin nan, tunda baya da ikon yin azumin nan. Sannan ta shida sai ce khuluwul mar'ati min al-hayd wan nifas, wai mace ta zamo cewa ba ta halin al'ada, ba ta jini, la jinin al'ada wala ma jinin biki ko jinin aihuwa, tanka ba ta da alaka da jini, wannan mace kuma za ta yi azumi. Wannan na nuna mace mai al'ada ba ta azumi. Haka nan mace da ta aihu take jinin aihuwa ko jinin nifasi kuma ba ta azumi. A cikin hadisi Annabi sallam yana cewa shin alaysa idha hadat lam tusalli, shin ita mace idan ta yi al'ada ba za ta yi sallah ba, walam tasum, kuma ba za ta yi azumi ba. Wannan Annabi sallam ya tabbatar cikin wannan hadisi cewa ba za su yi azumi ba, mace mai jinin nifasi da mace mai al'ada. Sai ce amma yajibu alaihim alqada, wai amma wajibi ne, dole ne, tilas ne akan su idan wannan jinin ya dace ko ya yanke su biya ba su kan azumin nan. Saboda hadisi da aka samu daga Sayyida Aisha tana cewa kunna yusibna dhalik, wai mun kasance al'ada, jinin al'ada takan same mu, jinin nifasi takan same mu, mu sai mu mata, fa nu'mar bi qada'i sawm, sha hore mu da biyan bashin azumi, wala nu'mar bi qada'i sala, amma ba horon mu mu biya basu sukan sallah da tasiri mana. Sannan malam na cewa aksam as-siyam, azumi ko ku as-siyam ya kashi kashi nawa? Ya kashi kashi nawa? Malam ya ce muna da azumi ko ku as-siyam al-manhiyu an, wanda aka hana mutum ya yi su, da wanda kuma aka yi horo mutum ya yi su. Tankan daga cikin azumayyan nan, azumi da aka hana mutum ya yi da wanda aka hori mutum ya yi. Daga cikin azumayya da aka hori mutum ya yi, azumin watan Ramadan. Wannan tilasin da hujjoji da muka kididdige muku su gabanin wannan karatun. Sa'annan kuma da azumi da mutum ya jawo ma kansa, shi da kansa ya sababa wannan azumi ta zo masa, dole ne ya yi su. Kamar azumin bakayya, mutum ya ce Allah ina roƙonka in ka sa na dace da tafiyan azumi na wannan shekara, tafiyan hajji wannan shekara, Allah zai azumi kwanuka guda 3 na godiya. Maluma cewa a bari ma Allah bakayya, tanka kana ajiye ma Allah sharati kenan. Amma tun da kayi bakayyan nan, to dole ka cika wannan bakayya da kai. Sana da azumi ko na kafara wanda mutum zai zo ya janyo wa kanshi saboda saduwa da yi da iyali yana halin azumi, ko wani abin da yayi da ke janyo masa kafara, shi ma dole ne mai shi yayi. Sana da azumi kuma biyan bashi. Sana da cikin azumin da aka hore mu shi na azumi na nafilfili, wanda idan mutum ya ga dama zai iya yin su. Daga cikin nafilfilin kuma wanda sai ba kai da ka ga dama yau ka tashi kai azumi ko gobe ka tashi kai azumi. Daga cikin su wanda aka kayyada mana su, kamar azumin kwanuka guda 6 a cikin watan Shawwal, azumin Atani da Alhamis, azumin ranar Arfa, sannan azumin ranar Ashura da Tashura, da azumin kuma ya sunan shi 11, 12, 13 na kowane wata na Hijiriya. Sannan karatu mai biya kuma halul musafir, halul salaf ma'a alquran, wai yaya halin al'umma magabata ta kasance tare da alkurani a watan azumi. Ina ganin da mu dasa aya, sannan Allah ya sake sada mu a karatu na gaba, insha Allah za mu kasance tare da ku.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.